A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sallallahu ala nabiyil karim.
وصلى الله على النبي الكريم.
Da jama'a sai mu ce alhamdulillah.
Jama'a, shi wacce mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah.
To da farko dai duk muna isar da gaisuwar mu
Shehu wacce ga farko dai Shehu na isar da gaisuwarsu Gare ku gabaki ɗaya.
gare ku gabaki ɗaya. Duk wayannan jama'a, duk wayannan matan da sun ka taru nan,
Duk waɗannan matan da sun ka taru a nan,
muna gaida kowa da kowa.
Shehu na gaida kowa da kowa cikin ku.
Kuma to masha Allah, kuma alhamdulillah.
Shehu ya ce kuma alhamdulillahi.
Na yi murna ƙwarai.
Shehu ya ce ya yi murna ƙwarai.
Da ganin ku haka.
Da ganin ku haka.
Gashi an taru.
Gashi an taru.
Saboda kowane aiki.
Saboda kowane aiki.
Musamman aikin alheri.
Musamman aikin alkhairi.
Ba maza ɗaya daidai a ce an ga suna ƙoƙari a cikin shi ba.
Ba maza ɗaya ga daidai a ga suna ƙoƙari cikin shi ba.
Har da mata.
Har da mata.
Ya kamata a ce duk yadda namiji zai ƙoƙari,
Ya kamata a ce duk wanda namiji zai yi ƙoƙari,
to su ita ma mace ta yi haka nan.
Ita ma mace ta yi haka nan.
Saboda musamman ga sha'anin addini.
Saboda musamman ga sha'anin addini.
Saboda duk inda Allah ya ambaci mace, namiji,
Saboda duk inda Allah ya ambaci namiji, Sai ya ambaci mace.
sai ya ambaci mace. Ya ce, Allah ya ce innal muslimina
Allah ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina
wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wal qanitati hawa zakirin laha kasiran
To hawa zakiran lahi kasiran An sa wa zakiratullahi.
waz zakirati. To ashe in dai ana magana ne ta harkar Allah,
Ashe in dai ana magana na ta harkar Allah, to babu bambanci tsakanin mace Da namiji.
to babu bambanci tsakanin mace da namiji. To saboda haka mun kai farin ciki sosai
To saboda haka Shehu ya ce sun yi farin ciki ƙwarai sosai da ganin kuma yadda mata kun kai himma, gashi kun taru
ganin yadda kuma mata kun kai himma, gashi kun taru duk saboda wannan harka ta Allah.
kuma duk Saboda wannan harkar ta Allah.
To kamar yadda kun ka sani,
Shehu ya ce kamar yadda kun ka sani,
yana yiwuwa wasu sun sani ma wasu ba su sani ba cikin ku.
yana yiwa wasu sani wasu ba ku sani ba cikin ku.
To mu dai
Ya ce su dai
mun kawo muku ziyara ne
sun kawo muku ziyara ne
daga garin Sokoto cikin Najeriya, daga Zawiyat Maulanmu
daga garin Sokoto cikin Najeriya, daga zawiyar Maulanmu Shehu Aliyu Muhammadu Bunza qaddasallahu sirrahu.
Shehu Aliyu Muhammad Bunza. Yana yiwuwa wasu ku sun san shi,
Yana yiwa wasu ku sun san shi,
yana yiwuwa wasu ku kuma ba su san shi ba.
yana yiwa kuma wasu ku ba su san shi ba.
To amma sanin shi gare mu yanzu gaba ɗaya da ku
To amma sanin shi gare mu yanzu da ku gaba ɗai abu ne wanda yake Babu abin da ya kai shi muhimmanci.
abu ne wanda yake babu abin da ya kai shi muhimmanci. Saboda in mutum ya san shi,
Saboda in mutum ya san shi,
to ya gano babban waliyi na zamanin shi,
to ya gano babban waliyi na zamanin shi, wanda yake
wanda yake duk wanda ya so shi
duk wanda ya so shi
kuma ya yarda da shi
kuma ya yarda da shi
ko kuma ya shiga hanyar shi,
ko ya shiga hanyar shi, to lalle ya kama hanyar tsira A cikin wanga zamanin.
to lallai ya kama hanyar tsira cikin wanga zamanin. Saboda wanga zamanin da muke,
Saboda wanga zamanin da muke,
zamanin shi ne.
Zamanin shi ne.
Saboda kowane waliyi,
Saboda kowane waliyi,
kowace jama'a,
kowace jama'a,
akwai waliyin da Allah ka ba wannan zamanin,
akwai waliyin da Allah gaba wannan zamanin,
ya zama shi a shugaba
shi zama shi a shugaba a cikin wannan zamanin Na mutanen Allah.
a cikin wannan zamanin na mutanen Allah. To wanga zamani da muke ciki,
To wanga zamanin da muke ciki, shi Shehu Aliyu
shi Shehu Aliyu shi a shugaban duk waliyan da a zamanin ga.
Shi a shugaban duk waliyan da a zamanin ga.
Kuma duk wanda ko baka ma san shi ba, ka ji sunan shi, kuma ka ji ka so shi cikin ranka,
Ko ma baka ma san shi ba, ka ji sunan shi, kuma ka ji ka so shi cikin ranka, To lalle ka samu tsira.
to lalle ka samu tsira. To saboda haka wannan babban alheri ne
Saboda haka wannan babban alkhairi ne
gare ku gabaki ɗaya.
Gare ku gaba ɗaya.
To kuma shi Shehu,
To shi kuma Shehu,
ko da ma irin wanga aikin da muka yi
ko da ma irin wanga aikin da Shehu da yi yanzu na kai ma ƴan uwa ziyara ya garuruwa daban-daban, ƙauyuka da birane, don a sadu da mutane, a haɗu Haɗuwa ta Allah.
na kai ma 'yan uwa ziyara garuruwa daban-daban, da ƙauyuka da birane, don a sadu da mutane, a haɗu haɗuwa ta Allah. Kuma yana yiwuwa wannan haɗuwar
Kuma shina yiwuwa wannan haɗuwar ta zama sanadiyyar tsira Ga mutane da yawa.
ta zama sanadiyar tsira ga mutane da yawa. To wannan aikin shine Da ma Maulanmu Shehu Aliyu.
To wannan aikin Shi da ma shine Maulanmu Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Yayi ta yi.
Yayi ta yi.
To kuma har yanzu shine muke akan shi insha Allah.
Kuma Shine har yanzu muke saman kanshi insha Allahu.
To kuma kamar yadda an ka sani.
To kuma Shehu ce kamar yadda an ka sani.
Muna cikin tahiya ce.
Muna cikin tafiya ce.
Ta ɗariƙar Tijjaniya.
Ta ɗariƙar Tijjaniya.
Wadda take.
Wadda take.
Ita ce ɗariƙa ta ƙarshe.
Ita ce ɗariƙa ta ƙarshe.
Wadda kowane mutumin Allah.
Wadda kowane mutumin Allah.
A cikin wanga zamanin.
A cikin wanga zamanin.
Ita a hanya.
Ita a hanya.
Ta ƙoli.
Ta ƙoli.
Wadda zai shiga.
Wadda zai shiga.
Don ya sadu da Allah.
Don shi sadu da Allah.
Kuma ya samu fatahi.
Kuma shi samu fatahi.
A cikin Allah.
A cikin Allah.
To shi ma.
Shi ma.
Maulanmu Shehu Aliyu.
Maulanmu Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Yana cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya.
Yana cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya.
Haka kuma.
Haka kuma.
Bancin haka nan.
Bancin haka nan.
Yana daga cikin sahabban Maulanmu Shehu Ibrahim.
Yana daga cikin sahabban Maulanmu Shehu Ibrahim.
Ko kuma mu ce Halifofin Maulanmu Shehu Ibrahim.
Ko cikin Halifofin Maulanmu Shehu Ibrahim.
Wanda yake shine adda faila.
Wanda yake shine adda faila.
To sannan kuma cikin wannan, cikin luɗufi na Allah.
Sannan kuma cikin wannan, cikin luɗufi na Allah.
Allah ya bashi wani muƙami.
Allah ya bashi wani muƙami.
Wanda yake.
Wanda yake.
Duk duniya.
Duk duniya.
A halin yanzu babu wani.
A halin yanzu.
Babu wani wanda adda irin wannan muƙami.
Babu wani wanda adda wani irin wannan muƙamin.
Cikin waliyan Allah.
A cikin waliyan Allah.
In ba shi ba.
In ba shi ba.
Allah ya bashi muƙami na sirrin faila.
Allah ya bashi muƙami na sirrin faila.
To saboda haka.
Saboda haka.
Yanzu wanga zamani da muke ciki.
Yanzu wanga zamanin da muke ciki.
Ana cikin zamanin shi.
Ana cikin zamanin shi.
Kuma duk wanda ya san shi.
Kuma duk wanda ya san shi.
Ko ya so shi.
Ko ya so shi.
Ko ya gan shi.
Ko ya gan shi.
Insha Allahu.
Insha Allahu.
Ya samu tsira.
Ya samu tsira.
To alhamdulillahi.
To alhamdulillahi.
Kuma mun yi farin ciki sosai.
Shehu ce mun yi farin ciki sosai.
Da wagga ziyara da mun ka kawo.
Da wagga ziyara da kun kawo muku.
A wanga gari naku na Kamaɗo.
A wanga garin Naku na Kamaɗo.
To saboda cikin luɗufin Allah.
Saboda cikin luɗufin Allah.
Mun samu maza da dama.
Mun samu maza da dama.
Waɗanda sun ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya.
Waɗanda sun ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya.
To kuma wasu sun ka shiga tarbiyya.
Kuma wasu sun ka shiga tarbiyya.
To kuma gashi.
To kuma gashi.
An ƙara samun wani luɗufi.
An ƙara samun wani luɗufi.
Shine ga mata nan su ma.
Shine ga mata nan su ma.
Suna so su anshi ɗariƙar Tijjaniya.
Suna son su amshi ɗariƙar Tijjaniya.
To wannan babban abin farin ciki ne.
To wannan babban abin farin ciki ne.
Gare mu gabaki ɗaya.
Gare mu gabaki ɗaya.
Amma kafin mu laƙana musu ɗariƙan nan.
Amma Shehu ce kafin shi laƙana musu ɗariƙan nan.
To zan ƙara yi muku bayani a taƙaice.
Shehu zai ƙara yi muna bayani a taƙaice.
Menene ɗariƙan nan ta Tijjaniya?
Menene ɗariƙan nan ta Tijjaniya?
Wadda za mu ba wa'yanga mutanen yanzu.
Wadda za a ba waɗanga matan yanzu.
Sannan kuma menene a fa'idarta?
Sannan menene a fa'idarta?
Kuma me yasa ya kamata duk kowa ya yi ƙoƙari ya shiga wannan ɗariƙar?
Sannan menene yasa ya kamata kowa ya shiga wannan ɗariƙar?
To da farko dai.
Shehu ya ce ga farko dai.
Ita ɗariƙar Tijjaniya.
Ita ɗariƙar Tijjaniya.
Hanya ce.
Hanya ce.
Ta samun tsira.
Ta samun tsira.
Da kuma samun aljanna.
Da kuma samun aljanna.
Saboda kowane mutum da Allah ya kawo shi duniya.
Saboda kowane mutum da Allah ya kawo shi duniya.
Akwai abubuwa.
Akwai abubuwa.
Da Allah ya wajabta a kan shi.
Da Allah ya wajabta a kan shi.
Waɗanda dole sai ya yi su.
Waɗanda dole sai ya yi su.
In kuma har ba haka nan ba.
In kuma har ba haka nan ba.
In ya mutu.
In ya mutu.
To an san makomar shi ranar lahira.
To an san makomar shi ranar lahira.
Shi ne zai shiga wuta.
Shi ne zai shiga wuta.
To shi addinin musulunci.
To shi addinin musulunci.
Shi ne wajibi.
Shi ne an wajibi.
Ga kowane musulmi.
Da kowane musulmi.
Ga kowane mutum.
Da kowane mutum.
Ya shiga.
Ya shiga.
To amma in kana cikin addinin musulunci.
Amma in kana cikin addinin musulunci.
Addinin nan yana da ƙa'idodi.
Addinin nan yana da ƙa'idodi.
Yana da sharuɗɗa.
Yana da sharuɗɗa.
Yana da abubuwa da a halat.
Yana da abubuwa da a halat.
Yana da abubuwa da a haramun.
Yana da abubuwa da a haramun.
Da waɗanda a wajibi.
Da waɗanda a wajibi.
To shin kuma wajibi ne ga kowane musulmi ya kiyaye su.
Sannan kuma wajibi ne da kowane musulmi ya kiyaye su.
Kuma in ka mutu.
Kuma in ka mutu.
Allah ba zai saka aljanna ba.
Allah ba zai saka aljanna ba.
Sai ya yi ma hisabi.
Sai ya yi maka hisabi.
Shin.
Shin.
Abubuwan nan da Allah ya ce ka yi.
Abubuwan nan da Allah ya ce ka yi.
Ka yi su.
Ka yi su.
Waɗanda ya ce ka bari.
Waɗanda ya ce ka bari.
Ka bar su.
Ka bar su.
To daga zarar an ka samu matsala.
To daga zarar an ka samu matsala.
Ya zama da zunubinka.
Ya zama da zunubinka.
Ya rinjayi ladarka.
Ya rinjayi ladarka.
To kaga an san makomarka.
To kaga fa an san makomarka.
Sai wuta.
Sai wuta.
Wal iyazu billahi.
Wa iyazu billahi.
In kuma ka yi arziki.
In kuma ka yi arziki.
Ka samu ladarka ta rinjayi zunubinka.
Ka samu ladarka ta rinjayi zunubinka.
To Kaga wannan shi kai arziki sai aljanna.
Kaga kai kayi arziki sai aljanna.
To amma fa.
To amma fa.
Shiga aljannan nan.
Shiga aljannan nan.
Bayan an yi ma mutum hisabi.
Bayan an yi wa mutum hisabi.
To ba ƙaramin abu ba ne.
To ba ƙaramin abu ba ne.
Kuma abu ne mai wahalar gaske.
Kuma mai abu ne mai wahalar gaske.
Saboda in Allah zai maka hisabi.
Saboda in Allah zai maka hisabi.
Komi ba a mancewa.
Komi fa ba a mancewa.
Ko da misƙala zarratin ne.
Ko da misƙalar zarrati ne.
Tun daga balagarka.
Tun daga balagarka.
Duk abin da ka aikata.
Duk abin da ka aikata.
Har zuwa mutuwarka.
Har zuwa mutuwarka.
Ko ƙwara guda Allah bai mancewa.
Ko ƙwara guda Allah bai mancewa.
Saboda kowane mutum.
Saboda kowane mutum.
In ya balaga.
In ya balaga.
Allah na sa mala'iku.
Allah na sa mala'iku.
Waɗanda ko da yaushe.
Waɗanda ko da yaushe.
Suna nan tare da kai.
Suna nan tare da shi.
Duk inda ka shiga ba su rabuwa da kai.
Duk inda ka shiga ba su rabuwa da kai.
Duk aikin da kaka yi.
Duk aikin da haka yi.
Suna nan suna rubuta shi.
Suna nan suna rubuta.
To in ka mutu.
In ka mutu.
Mala'ikun nan.
Mala'ikun Sun riga sun tattara duk abin da ka yi.
sun riga sun tattara duk abin da ka yi. Saboda haka in an ka zo hisabi.
Saboda in an ka zo hisabi.
Duk abin da ka aikata.
Duk abin da aka aikata.
Sai an bayyanar da shi.
Sai an bayyanar da shi.
To kuma duk wannan bai isa ba.
To kuma duk wannan bai isa ba.
Haka nan duk gaɓoɓin jikinka.
Haka nan duk gaɓoɓin jikinka.
Da idanunka.
Da idanunka.
Da bakinka.
Da bakinka.
Da hancinka.
Da hancinka.
Da ƙafafunka.
Da ƙafafunka.
Da hannuwanka.
Da hannuwanka.
Kowanensu.
Kowanensu.
Shi zai zuwa da kanshi.
Shi zai zuwa da kanshi.
Ya ba da shaida.
Ya ba da shaida.
Ya ce kayi abu kaza da shi.
Ce kayi abu kaza da shi.
Kayi abu kaza da shi.
Kayi abu kaza da shi.
Kuma kaza haramun ne.
Kuma kaza haramun ne.
Amma ka aikata shi da shi.
Amma ka aikata shi da shi.
To shin kana ganin?
Shin kana ganin?
In an kai ma irin wanga bincike.
In an kai maka irin wanga binciken.
Anya kana tsira?
Anya kana tsira?
Anya ko ayyukan da ka aikata na laihi.
Anya ko ayyukan da ka aikata na laihi.
Suna zama 'yan kaɗan.
Suna zama 'yan kaɗan.
Ai dole za su rinjaye aikin da kai na alheri.
Ai dole za su rinjaye aikin ka na alkhairi.
To dubbancin haka nan kuma.
To dubbancin haka nan kuma.
Allah da kanshi.
Allah da kanshi.
Shi ko da ma Allah shi masani ne.
Ko da ma shi Allah masani ne.
Babu abun da ka ɓoye mishi.
Babu abin da ka ɓoye mashi.
To bancin duk ga wa'ancan shaidannu.
Bancin duk ga wa'ancan shaidannun.
Shi ko Allah ya riga ya san komi.
Shi ko Allah ya riga ya san komi.
To kuma duk da haka za a yi maka hisabi.
Kuma duk da haka za a yi maka hisabi.
Kaga ko ashe abu ne mai tashin hankali.
Ka ko ga ashe abu ne mai tashin hankali.
Saboda konan duniya.
Saboda konan duniya.
An ka ce za a tsare ka.
An ka ce za a tsare ka.
A yi ma bincike.
A yi ma bincike.
Ka san baka gama lahiya.
Ka san ba ka gama lahiya.
Ko da ko laihin gwamnati ne.
Ko da ko laihin gwamnati ne.
Gwamnati ta ce ka ayi kaza, ka ayi kaza.
Gwamnati ta ce ka ayi kaza, ka ayi kaza.
To in yanzu an ka bincike ka.
Duk yanzu an ce za a bincike ka.
Sai an gano kayi wani abu wanda an ka ce kakkai.
An gano, za a gano kayi wani abu.
Wanda an ka ce kakkai shi.
Wani abu wanda an ka ce kakkai.
To shin to mi an mahita?
To shi ne mene ne mahita yanzu?
In dai haka aka shiga aljanna.
In dai haka aka shiga aljanna.
Lalle tabbas.
To lalle tabbas.
Mutanen da za su shiga aljanna.
Duk mutanen da za su shiga aljanna.
‘Yan cito ne.
‘Yan cito ne.
Ko kuma a ce ba ma mai shiga aljanna.
Ko a ce ma ba ma mai shiga aljanna.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce.
Ya ce.
Ko shi da kanshi.
Ko shi da kanshi.
Aikin shi ba zai kai shi aljanna ba.
Aikin shi ba zai kai shi aljanna ba.
Sai dai da rahama Allah.
Sai dai da rahama Allah.
To ina gare mu?
To ina gare mu?
Wani aiki za mu yi mu shiga aljanna?
Wani aiki za mu shiga aljanna?
To saboda rahama ta Allah.
Saboda rahama ta Allah.
Da jin kai na Allah.
Da jin kai na Allah.
Sai ya kawo mana waliyai.
Sai ya kawo mana waliyai.
Sun ka zo mana da ɗariƙu.
Sun ka zo mana ɗariƙu.
Wayanda in ka shiga ɗariƙan nan.
Wanda in ka shiga ɗariƙan nan.
To Allah zai yi ma rangwame.
To Allah zai shi maka rangwame.
Sai ya sauwaƙa maka.
Sai ya sauwaƙa maka.
Samun shiga aljanna.
Samun shiga aljanna.
Kuma sai ka yi aiki ɗan kaɗan.
Kuma sai ka yi aiki ɗan kaɗan.
Allah sai ya baka lada.
Allah sai shi baka lada.
Da falala.
Da falala.
Mai ɗimbin yawa.
Mai ɗimbin yawa.
Shikenan.
Shikenan.
Sai ka samu tsira.
Sai ka samu tsira.
Cikin aiki mai sauƙi.
Cikin aiki mai sauƙi.
To shi an babban muhimmancin ɗariƙu.
To shi an babban muhimmancin ɗariƙu.
To ita ko ɗariƙar Tijjaniya.
To ita ko ɗariƙar Tijjaniya.
Duk ɗariƙun nan gabaki ɗaya.
Duk ɗariƙun nan gabaki ɗaya.
Ita abbabba cikinsu.
Ita abbabba cikinsu.
Wanda duk ya shige ta.
Wanda duk ya shige ta.
To lallai.
To lalle.
Allah ya bashi ɗariƙa.
Allah ya bashi ɗariƙa.
Wadda ta fi kowace falala.
Wadda ta fi kowace falala.
Wadda ta fi kowace luɗufi da lamana.
Wadda ta fi kowace luɗufi da lamana.
Ita ce ɗariƙar Shehu Tijjani.
Ita ɗariƙar Shehu Tijjani.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Wanda yake shine a shugaban waliyai gabaki ɗaya.
Wanda yake shine a shugaban waliyai gabaki ɗaya.
To ita ko ɗariƙar Tijjaniya.
To ita kuma ɗariƙar Tijjaniya.
Abinda babban muhimmancin ta.
Abinda babban muhimmancin ta.
Shine.
Shine duk wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi mishi alƙawali
duk wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mai alƙawali cewa ranar tashin ƙiyama,
cewa ranar tashin ƙiyama,
duk wannan haɗarin na hisabi da za a yi,
duk wannan haɗarin na hisabi da za a yi,
da kuma hisabin da za a yi ma kowa da kowa, da tashin hankalin da a cikin shi, duk wanda ya shiga ɗariƙan nan kuma ya mutu cikinta, manzon Allah ya mai alƙawali ba za a yi mai wannan hisabi ba.
da hisabin da za a wa kowa da kowa, da tashin hankalin da a cikin shi, duk wanda ya shiga ɗariƙan nan kuma ya mutu cikin yayinta, manzo Allah ya mai alƙawali Ba za a yi mishi hisabi ba.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata ba za a mai hisabi ba.
To kaga ko duk wanda ba a yi mai hisabi ba,
To ka ku ga duk wanda ba a wa hisabi ba, shi kan ya tsira, Ya samu biyan buƙata ta yi.
shi kam ya tsira, ya samu biyan buƙata. To wa ka son ya samu irin wannan falala?
To Waga son shi samu wannan irin falalar?
To ya shiga ɗariƙar Tijjani.
To shi shiga ɗariƙar Tijjaniya.
Tabbas haka ne.
Tabba haka abun yake.
Allah zai ɗauke maka wannan tashin hankali na hisabi,
Allah zai ɗauke maka wannan tashin hankali na hisabi, kuma zai sa ka aljanna, ba tare da ya yi maka azaba ba ko misƙalar zarrat.
kuma zai saka aljanna, ba tare da yayi maka azaba ko misƙala zarratin. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Albarkar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan bancin haka nan,
Sannan bancin haka nan,
manzon Allah ya mashi Tijjani alƙawali
manzon Allah ya mashi Tijjani alƙawali
cewa wanda ya shiga ɗariƙan nan,
cewa wanda ya shiga ɗariƙan nan, ba shi kaɗai ba, Allah zai sa uwayen shi aljanna,
ba shi kaɗai ba, Allah zai sa uwayen shi aljanna, kuma Allah zai sa ɗiyan shi aljanna,
kuma Allah zai sa ɗiyan shi aljanna, kuma in namiji ne, Allah zai sa matan shi aljanna, in mace ce, Allah zai sa mijinta aljanna, Da kuma sare kunne ne.
kuma in namiji ne, Allah zai sa matan shi aljanna, in mace ce, Allah zai sa mijinta aljanna, da kuma sarakunan shi. Amma in ba su inkarin ɗariƙan nan,
Amma in ba su inkarin ɗariƙan nan ta Tijjani,
sannan kuma ba su ƙin Shehu Tijjani,
sannan kuma ba su ƙin Shehu Tijjani.
To in dai haka Allah ya musu wannan arziki,
Idan in dai haka Allah ya musu wannan arzikin, ko da su ba su amshi ɗariƙar Tijjaniya ba, Duk za su samu wannan falalar.
ko da su ba su anshi ɗariƙar Tijjaniya ba, duk za su samu wannan falalar. Albarkacin kai da ka anshi ɗariƙar Tijjani.
Albarkacin kai da ka amshi wannan ɗariƙar ta Shehu Tijjani.
To saboda haka, in ko haka ne, shin akwai wanda ya kamata ya bari
Saboda haka, in ko haka ne, shi akwai wanda ya kamata shi bari
irin wannan damar ta wuce shi?
Irin wagga damar ta wuce shi?
Saboda aiki ne ɗan kaɗan wanda aka yi cikin ɗariƙan nan.
Saboda aiki ne ɗan kaɗan Wanda aka yi cikin ɗariƙan nan.
Abu ne mai sauƙi, ba wahala gare shi ba.
Abu ne mai sauƙi, ba wahala gare shi ba.
Saboda ba wai dan wahala aikin Allah zai baka wannan falalar ba.
Saboda ba dan wai wahala aikin ba Allah zai baka wannan falalar ba.
A'a, albarkacin imanin da ka yi
Albarkacin imanin nan da ka yi da wannan alƙawalin na manzon Allah
da wannan alƙawalin na manzon Allah, to shi zai saka samu wannan falala.
Shi zai sa ka samu wannan falalar.
To saboda haka, muna ganin
To saboda haka, Shehu ya ce yana ganin babu wani abu
babu wani abu wanda ya kai muhimmancin mutum ya yi ƙoƙari
wanda ya kai da muhimmancin mutum shi yi ƙoƙari ya neman ma kanshi tsira tun shina nan raye.
ya neman ma kanshi tsira tun yana nan raye. Yanzu Allah ya baki dama, ya baki lahiya, ya baki iko, to ki yi amfani da suwa.
Yanzu Allah ya baki dama, ya baki lafiya, ya baki iko, To ki yi amfani da waɗannan.
Ki neman ma kanki tsira, ki neman ma ɗiyanki tsira da uwayenki gaba ɗaya.
Ki neman ma kanki tsira, ki neman ma ɗiyanki tsira da uwayenki gaba ɗaya.
To saboda babu alherin da ya kai haka nan.
Saboda babu alherin da ya kai haka nan.
Ita rayuwar duniya gaba ɗayanta duk ruɗi ɗaya ne.
Ita rayuwar duniya gaba ɗayanta duk Ruɗi ɗaya ne kawai.
Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Duk ruɗe-ruɗe ne kawai.
Duk ruɗe-ruɗe ne kawai.
In dai kace ka biye ma rayuwar duniya,
In dai ka ce ka biye ma rayuwar duniya,
babu sadda buƙatar ka za ta biya.
Babu sadda buƙatar ka za ta biya.
Ko akwai wanda yanzu nan kowace buƙata tashi ta biya?
Ko kuwa akwai yanzu wanda buƙatar shi ta biya, ko wani shi buƙatar shi duk ta biya?
Kowa da guri zai mutuwa.
Kowa da guri zai mutuwa.
Duk komi ka samu gaba, buƙatar ka dai ba ta biya.
Komi ka sama gaba, Buƙatar ka dai ba ta biya.
In yanzu kaza buƙatar ka ta biya nan, yanzu wata tana tasowa.
In dai buƙatar ka ta biya nan, Yanzu wata na tasowa.
Haka za ka yi ta rayuwa.
Haka za ka ta rayuwa.
Kana taima duniya wahala.
Kana tsaye ma duniya wahala.
To kai kuma baka bi lahira ba.
Kai kuma baka bi lahirar ba.
Shi yasa yake da kyau mutum ya yi ma kanshi hisabi,
Shi yasa yake da kyau mutum shi ma kanshi hisabi, kuma shi ma kanshi qiyamul laili, ya kama hanyar tsira, kar shi bari duniya Ta shammace shi.
kuma ya yi ma kanshi qiyamul layl, ya kama hanyar tsira, kada ya bari duniya ta shammace shi. Shi Maulana Shehu Aliyu yana cewa
Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirruhu shina cewa ita fa duniya yadda take,
ita duniya fa yadda take, in ka ɗauki duk rayuwarka gaba ɗaya
in ka ɗauki duk rayuwarka gaba ɗaya ka bata, ka ce baka sake komi in ba biɗar duniya ba, in ba yi ma duniya abin da take so ba,
ka bata, ka ce baka sake komi in ba biɗar duniya ba, in ba yi ma duniya abin da ta kaso ba, to sai ka ƙare ta, ka zo zaka mutuwa, duniya ta ce ma bai ishe ta ba,
to sai ka ƙare ta, ka zo zaka mutuwa, duniya ta ce maka abin da bai ishe ta ba, Ka ƙara mata.
ka ƙara mata.
Haka nan dole zaka ci ka batta.
Haka nan ma dole zaka taya ka barta.
To amma in ka saba mata,
To amma in ka saba mata, ka kama Allah, to ita da kanta Za ta dawo tana biyar ka.
ka kama Allah, to ita da kanta za ta dawo tana biyar ka. Sannan kuma ka samu lahira.
Sannan kuma Kuma ka samu lahira.
To saboda haka muna ƙara jan hankalinku, musamman ku mata,
Saboda haka Shehu na ƙara jan hankalinmu, musamman ku mata, ku yi ƙoƙari ku shiga ɗariƙar Tijjaniya.
ku yi ƙoƙari ku shiga ɗariƙar Tijjaniya. Waɗanda kuma ba su iya Salatul Fatihi ba,
Waɗanda kuma ba su iya Salatul Fatihi ba, ko da ba su shiga ɗariƙar Tijjaniya ba, su yi ƙoƙari su amshi Salatul Fatihi, su iya shi, su rinƙa karantawa Don su samu tsira.
ko da ba su shiga ɗariƙar Tijjaniya ba, su yi ƙoƙari su anshi Salatul Fatihi, su iya shi, su rinƙa karantawa don su samu tsira. To saboda haka za mu taƙaita don a ba waɗanda ka son ansa ɗariƙar Tijjaniyan nan
Saboda haka Shehu zai taƙaita za a ba waɗanda ga son amsar ɗariƙan nan Yanzu sai a ba su ita.
yanzu sai a ba su ita. Ina hata dai sun abu na sun yi arulla.
Ana fata duk kuna da arawalla ko? Yau.
Su masu ansa ɗariƙa muka magana.
Masu amsar ɗariƙa.
Eh, to yayi. To sai su ɗan ƙaro gaba kaɗan don saboda kaɗan kaɗan, amma ba sai sun kawo nan ba don a san su.
Sai ku ɗan ƙaro gaban rabi da Ɗan guso gusa ba.
A liman ba biyar kace ba.
To sun ci amfani abin, an ci amfani abin aka taushe hannu.
To yanzu abinda annan yanzu, su ita ɗariƙa ba a ba 'yan ƙanana ƙananan yara fa, sai waɗanda sun ka isa.
Shehu ya ce abinda annan, ita ɗariƙa ba a ba ƴan ƙanani, Sai waɗanda sun ka isa.
To saboda haka
I ƴan ƙanana su ɗan jaye baya.
Sannan mun hasa maga kuma uwayensu sun ansa fa.
Shehu ya ce muna son mu ga uwan suna ansa.
Ba ɗaya ɗaya ba ko?
Ba ɗaya ɗaya ba.
Don kada uwaye su bari ɗiyansu su kama cetonsu.
Kada uwaye su bari ɗiyansu koma cetonsu.
Eh. Yanzu dai liman ka tantance lamarin nan da waɗanda an san suna buƙata, waɗanda kuma sun ka isa. Lalle abu ya girma a kan sai an Yanzu kai liman, shin cikin uwayensu akwai masu? To a fara da su. Eh. Oh, shin na mance ba mu haɗa sharuɗin ba? Iko Allah. To yayi. To yanzu kai liman, bari mu haɗa sharuɗa, yan ka gama haɗin sharuɗa sai a waɗanda ka buƙata sai a basu. Amma dai
Ku saurara.
Ai ba su ganewa ko.
Ai ba a magana.
To yanzu ai bari ka ji liman. Saurara ka ji. Bari mu haɗu sharuɗin nan, wanda duk ya san sharuɗin nan bai kammala shi ba, kaga shi sai ita sai ta dakata.
To sai ku saurari sharaɗi, wanda duk ya ji sharaɗin in shi na iya ɗauka sannan a bashi.
Yanzu abin da annan shine duk wanda ka san asa ɗariƙa cikin ku.
Duk wanda ka so a amsar ɗariƙa cikin ku,
Ba a bashi ɗariƙa, ba a bata ɗariƙa sai in ta iya Salatul Fatihi.
ba a ba ta ɗariƙan nan sai ta iya Salatul Fatihi.
Akwai wanda bata iya shi ba?
Akwai wanda bata iya shi ba?
Waɗanda ba su iya shi ba sai a ba su shi ya. Eh.
Wadda bata iya ba sai ta daga hannu. A ba ta Salatul Fatihi.
Hmm? Suna sun iya ko? Ta su wa'yan gafa da sun kai magana ta farko. Sun iya ko? Ta. To yanzu shikenan, to yanzu sai a saurara za mu faɗi sharuɗan ɗariƙan nan.
Ku saurara, Shehu zai faɗi sharuɗin nata.
In an ka faɗi, wa'annan su zanna a yi saboda
In an ka faɗi, a zanna, a zanna.
Yi wa'ancan ko?
Masu arwalla su ta siyo arwalla.
To abinda aka so ga duk wanda za ta ansa ɗariƙar Tijjaniya.
Shehu ya ce abinda duk aka so da duk wanda za ta amsa ɗariƙar Tijjaniya.
Na farko.
Na farko.
Shine ki niyya za ki shiga ɗariƙa saboda Allah.
Ki niyya za ki shiga ɗariƙa saboda Allah.
To in kin kai wannan niyya.
Idan kin kai wannan niyyar.
To lalle in kin ka shiga ɗariƙar Tijjaniya.
To lalle in kin ka shiga ɗariƙar Tijjaniya.
Wannan fallar Allah zai baki ita.
Wannan falalar duk Allah zai baki ita.
To sannan sharaɗi na farko.
Sannan sharaɗi na farko.
Shine zaki yi alƙawali.
Shine zaki yi alƙawali.
In kin ka karɓa.
In kin ka karɓa.
In kin ka fara ba za ki bari ba.
In kin ka fara ba za ki bari ba.
Har iyakar rayuwa.
Har iyakar rayuwarki.
Shi a sharaɗi na farko.
Shi a sharaɗi na farko.
Saboda duk aiki na Allah.
Saboda duk aiki na Allah.
Ba a fara shi a bari.
Ba a so a fara shi a bari.
Na biyu.
Na biyu.
Shine ba za ki haɗa ta da wata ɗariƙa ba.
Shine ba za ki haɗa ta da wata ɗariƙa ba.
Duk ɗariƙar Tijjaniya.
Ɗariƙar Tijjaniya.
Ta isa.
Ta isa.
Duk sauran ɗariƙu.
Duk sauran ɗariƙu.
Duk Suna ƙarƙashin ɗariƙar Tijjani.
Dukansu. Suna ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya.
Saboda haka in kin shiga ɗariƙar Tijjaniya ba sai kin yi wata ba.
Saboda haka in kin ka shiga ɗariƙar Tijjaniya ba sai kin yi wata ba.
Na uku.
Na uku.
Ba zai a ziyarci kowane waliyi ba.
Ba za a ziyarci kowane waliyi ba.
Wanda an raye ne.
Wanda an raye ne.
Ko wanda ya rasu ne.
Ko wanda ya rasu ne.
Amma da niyyar biɗa albarka.
Amma da niyyar biɗa albarkar shi.
Ko biɗan madadi gare shi.
Ko biɗan madadi gare shi.
Amma ba don ba a son waliyan nan ba.
Amma ba hadan ba a son waliyan ba.
Kuma ba don ba a yarda da su ba.
Kuma ba don ba a yarda da su ba.
Ana son su kuma an yarda da su.
Ana son su kuma an yarda da su.
Sai dai duk suna ƙarƙashin Shehu Tijjani.
Sai dai duk suna ƙarƙashin Shehu Tijjani.
To amma ban da sahabbai da annabawa.
Amma ban da sahabbai da annabawa.
Su kam.
Su kan.
Ana ziyarar su.
Ana ziyarar su.
A nemi albarkar su.
Kuma a nemi albarkar su.
To na huɗu.
Na huɗu.
Ba a shan taba.
Ba a shan taba.
In akwai wadda ta san tana shan taba cikin ku?
In akwai wadda ta san tana shan taba cikin ku?
To ta sani ba a bata ɗariƙa.
To ta sani ba a bata ɗariƙa.
Sai in ta bar shan taba.
Sai in ta bar shan taba.
To sannan kuma ba sha ɗaya ba, har da nomawa da sayarwa ba a yi.
Sannan kuma Ba sha ɗaya ba, har da sayarwa ba a yi.
Har da wadda aka sa ga leɓo duk ba a sha.
Har da wadda aka sa ga leɓo duk ba a yi.
To su wa'annan su ne a sharuɗan.
Su ne waɗanda su ne sharuɗan.
In an amince da su.
In an amince da su.
To yanzu insha Allah to sai a laƙana ma waɗanda ka son su shiga ɗariƙan nan.
Yanzu insha Allahu Shehu zai laƙana muku ita. Duk wanda ka son shiga.
To amma kafin mu haɗi, kafin ma mu laƙana.
Shehu ya ce kanin a laƙana muku.
Abin da aka yi cikin ɗariƙa.
Abin da aka yi cikin ɗariƙa.
Shine in mutum ya anshi ɗariƙa.
Shine in mutum ya amshi ɗariƙa.
Musamman in mace ce.
Musamman in mace ce.
Bayan sallar asuba.
Bayan ta yi sallar asuba.
Za ta karanta lazimin sahi.
Za ta karanta lazimin sahi.
Ma'ana za ta yi istighfari 100.
Ma'ana za ta yi istighfari 100.
Salatul fatihi 100.
Salatul fatihi 100.
Hailala 100.
La ilaha illallah 100.
Sannan bayan sallar la'asar.
Sannan bayan sallar la'asar.
Za ta sake lazimin marece.
Za ta sake lazimin marece.
Istighfari 100.
Istighfari 100.
Salatul fatihi 100.
Salatul fatihi 100.
Hailala 100.
La ilaha illallah 100.
To wa'anga su biyu.
To waɗanga su uku.
Biyu da sahi da marece.
Da sahi da marece su Ake yin su.
ake yin su. To sannan kullun zaki karanta wazifa.
To sannan kullun zaki karanta wazifa.
Ita mace ba sai ta yi jam'in wazifa ba.
Ita mace ba sai ta yi jam'in wazifa ba.
Zaki wazifa ki ke kadai.
Zaki wazifa ki ke ɗaya.
Zaki karanta bayan kin a'udhu da bismillah da fatiha.
Bayan kin yi a'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim fatiha.
Sai ayi istighfari.
Sai ki istighfari.
Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum.
30.
30.
Salatul fatiha 50.
Salatul fatiha 50.
Jauhara, hailala 100.
Hailala 100.
Jauhara 12.
Janfara 12.
Ita jauhara.
Ita janfara.
Ko baki iya ta ba.
Ko baki iya ta ba.
Za a baki ɗariƙa.
Za a baki ɗariƙa.
Amma za a baki jauhara.
Amma za a baki janfara.
Dan ki koya.
Dan ki koya.
Ki iya ta.
Ki iya ta.
Kuma kafin ki iya.
Kuma kafin ki iya.
Za ki rinka karanta Salatul Fatihi 20 makinta.
Za ki rinka karanta Salatul Fatihi 20 makinta.
To wa'anga.
To wa'anga.
Ayyukan.
Ayyukan.
Kullun sai an yi su.
Kullun sai an yi su.
Lazimin sahi.
Lazimin safe.
Lazimin marece.
Lazimin marece.
Sannan wazifa.
Sannan wazifa.
Sannan shi ku zikirin juma'a.
Sannan shi kuma zikirin juma'a.
Duk ranar juma'a.
Duk ranar juma'a.
Kafin a yi sallar magariba.
Kafin a yi sallar magariba.
Za ku karanta zikirin juma'a.
Za ku karanta zikirin juma'a.
Shi ma bayan an yi niyyar shi.
Shi ma bayan an yi niyyar shi.
An karanta Fatiha ɗaya.
A karanta Fatiha ɗaya.
Istighfari uku.
Istighfari uku.
Salatul Fatihi uku.
Salatul Fatihi uku.
Sannan a karanta hailala.
Sannan a karanta hailala.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ƙafa 1000.
Ƙafa 1000.
Da 400.
Da 400.
To shi azzikirin juma'a.
To shi azzikirin juma'a.
Kafin a yi sallar magariba.
Kafin a yi sallar magariba.
Ranar juma'a.
Ranar juma'a.
To wayan ga ayyukan.
Wayan ga ayyukan.
Su ne a ɗariƙar Tijjaniya.
Su ne a ɗariƙar Tijjaniya.
Duk wanda za ta amshi ɗariƙa.
Duk wanda za ta amshi ɗariƙa.
Sai in ta tabbata.
Sai in ta tabbata.
Tana iya tsare wayan ga ayyuka.
Tana iya tsare waɗanga ayyukan.
Sannan a bata ɗariƙar Tijjaniya.
Sannan a bata ɗariƙar Tijjaniya.
To saboda haka yanzu kun ji yadda take.
Saboda haka kun ji yadda abun yake.
Saboda haka waɗanda sun kasan suna iyawa.
Saboda haka waɗanda sun kasan suna iyawa.
Kuma sun yi niyyar shiga ɗariƙan nan.
Sun yi niyyar shiga ɗariƙan nan.
To insha Allah yanzu sai a laƙana musu.
Insha Allah Shehu zai laƙana muku.
Insha Allah.
Insha Allah.